Shi kamar watan bambaɗanci yake yi, kuma yana so ya sami gindin zama. Ka san duk waɗannan galibin tsofaffin gwamnoni da tsofaffin ma'aikata, sai ga Allah ya cire musu godiyarsa. Sai ga suna ta yin abu, amma abin da yi ba daidai ba ne. Idan ka dubi kamun ludayin shugaba Muhammadu Buhari, ba daidai yake da kamun ludayin shugaban ƙasa Bola Tinubu ba.
Me bambancin su?
Sun sha bamban da yawan gaske.
Eh, ta wace fuska?
Saboda shi dai kaga yau shekararsa 2 da wasu watanni.
Shi
Shi Bola Tinubu a kan mulki. Sannan kuma shugaba Muhammadu Buhari ya shekara 4, amma bai taɓa nuna bambanci a jiharsa ta Katsina ba ko garinsa na Daura. Arewa garin Dauran, ba don Allah ya sa ministansa Amaechi ba, da ba wani abu da za a yi musu. Bai nuna bambanci ba. Don haka suna da bambanci da mulkin mai girma shugaba Muhammadu Buhari. Mu da muka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, muka tara masa kuɗi a kati da sauransu, muka yi ta binsa tun daga 2003 har zuwa 2015 da Allah ya ba shi mulki. Bai kyautata mana ba, Allah ya gafarta masa, Allah ya kankare masa zunubansa. To amma za ka ga morar da mutanen kudu suka yi wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, mu arewa ba mu more ta haka ba. Kuma gashi muna da muƙaman a arewa da dama, amma sai aka ba marasa kishin arewan, kuma waɗanda ba sa kishin al'ummarsu. Har Buhari ya sauka, ba na jin ya nuna arewa wani fifiko da ya fito daga arewa ne. Bai taɓa ba, ko da daga gaisuwar mutuwa ko wani abu idan ya faru na annoba da sauransu. Bai taɓa nunawa ba. To amma gashi Ahmad Bola Tinubu a shekara 2, irin halin da yake nuna wa mutane. Wannan yake kuma kamar halin da yake nuna na nuna ɓangaranci. Shi ɓangarancin ma a wajen nasu da suke da state shida, state ɗaya ne yake amfana, shine Lagos. Amma duk sauran su Abeokuta, Ogun State kenan ko, da Osun State, da kuma Ondo State, da Ekiti, da sauransu, state biyar ɗin nan ba abin da yake musu. Dukkan wasu ma'aikatai da zaka je a ɗiba Lagos, Lagos, Lagos. Shin idan ana demokuraɗiyya ta gaskiya, ba Lagos ce kawai Najeriya ba. Ko ina state 30 ɗin nan da shida duk da Abuja duk Najeriya ce. Kuma idan aka ce mutane sun baka goyon baya, ƙoƙari kake ka daɗaɗa musu. Domin in ka daɗaɗa musu gobe su sake rungumar ka.
Amma fa Lagos ana ganin kamar ita ce shedikwatar kudanci, kusan kudu maso yammaci, da ake ganin duk wanda ma yake sauran irin waɗannan jihohin base ɗinsa Lagos ce.
To me To shi kenan, mu kuma base ɗinmu a arewa Kaduna, me aka yi mana a Kaduna? Wannan shine abin da zaka tambaya.
Ga jirgi.
Su kuma Inyamurai base ɗinsu Enugu. Me aka yi musu a Enugu? South South base ɗinsu Rivers. Me aka yi musu a Rivers?
Amma kwanan nan aka ce za a yi gyaran filin sauka da tashi na jiragen sama na Lagos da Kano.
To kaga yanzu abin da nake so da kai. Na Lagos za a kashe wajen naira nawa? Wajen Biliyan 900,000 ne.
Miliyan dubu ɗari bakwai. 700 ne.
700 da wani abu. To shikenan. Sannan kuma an ce katanga da za a yi menene za a kashe wajen biliyan 50. Amma mu Kano an ce za a yi mana biliyan 40. Ko da shida ne ko da biyar. Sannan Port Harcourt ma haka. Kaga kenan Lagos ta ninka mu.
Wataƙila ai saboda filin sauka da tashi na Lagos ya fi na jihar Kano wataƙila girma da
Gaskiya ne, kuma ya fi na jihar Kano saukar jirage. Wannan gaskiya ne, na sani. Murtala International Airport ta fi kowace airport capacity da yadda ma aka tsara ta. Amma bai kamata wannan ai aka ce za a yi. Da za a yi, da an yi, da an fara, duk suna da bambanci. To da haka shi Babangida Aliyu inda yake cewa a ba da dama, ba da damar tana ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma kan tana da dama tana hannun talakan Najeriya. Sai mu duba mu gani shi talaka an ji ra'ayinsa akan wannan. Wannan magana ce ta Babangida kuma tumasanci ne. Wannan ya riga nasa.
Dan ka san wancan zuwan da muka yi, mun haɗu da shi a gidan Atiku.
Shine ce rana ɗaya na gan ku.
Rana ɗaya tare ma muka ci abinci da shi. To amma ra'ayin kwamanda ya bambanta da ra'ayin Babangida Aliyu. Yau watakila su suna yi don son zuciyarsu da 'ya'yansu. Ni kuma abu a faifai yake a zahiri, kwamanda ina yi don al'umma ne, don 'ya'yan talakawa, ba don kaina ba. Ko abin da samu ka bani ni kadai, wallahi azim, wataƙila in na ci a cikin kashi 10 ci kashi 2, kashi 8 duk al'umma ne. Al'umma shaida ne na jihar Kano da waɗanda ma ba na jihar Kano ba game da rayuwar kwamanda. Don haka ni kullum abin da nake ƙoƙarin in faɗa 'yan siyasar Arewa, su mai da hankali, mu haɗa kanmu, mu duba mu ga halin da 'ya'yan talakawa suke ciki. Waɗannan 'ya'yan talakawa, kullum ina faɗa masu mulki, wallahi na rantse da Allah, duk lokacin da suka tura su, suka tura su baya, suka ga sun gamu da katanga bayan nan, ina za su yi? Gabansu za su yi. Komai ta fanjama fanjam. Kuma ka san dai duk yawan jami'an tsaronmu a Najeriya nan ba wuce, ba na jin ma mun kai miliyan 1. Amma ko a nan Kano muna da mutane wajen miliyan 20 da wani abu. Idan suka ce sun taso suna son yancin su, ya za ka yi? Ko da jami'in tsaro mutum 500,000 ne a Kano, ya za ka yi da mutum miliyan 15 ma?
Amma kwarjinin bindiga kuma.
Kwarjinin bindiga, akwai lokacin da bindiga ba za ta yi amfani ba. Idan ka duba, akwai tarihi na Iran lokacin Sarki Sha. Ina jin 1978 ne ko 1977, yadda aka yi jami'an tsaron da kansu suka ninga yadda makaman suna komawa wajen 'yan zanga-zanga, kuma zanga-zanga ba za ka ce haramun ba ce.
To amma wai jagora, misali.